Sunana Muhammad Babe Abdullahi daga jihar Bauchin Najeriya a local government ɗin Katagum. Ina karatu ne a wannan gari na Madina, Jami'ar Islamiyya, wadda yanzu haka ina marhala ta doktora a tsangayar koyar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ina godiya ma Allah maɗaukakin sarki da ya sanya ni cikin waɗanda suke irin wannan aiki da ka faɗa. Lalle cikin karantarwar da muke yi, mukan ɗauki karantarwa, mukan ɗan yi bayani ma su alhazai a kayan laduba na zaman cikin garin Madina, domin zaman garin Madina wani guri ne da ake zama wadda ake da buƙatar ka zo ka da wasu abubuwa ko kuma ka bar wasu abubuwa waɗanda idan ba a garin Madina bane ba za ka iya yin su. So muna karantar da irin wannan ladabi ma alhazai, kazalika muna karantar wa alhazai su kasance masu haƙuri da juriya wajen mu'amala da za su yi da mutanen da suka haɗu da su da yawa a wannan gari, kazalika da mazajen tsafta da abin da ya kama da haka, na dai irin laduba da ya kamata a ce alhaji ya yi a cikin wannan gari mai daraja.
Yawanci ƙasa mai tsarki akwai tsauraran dokoki, kuma yanayin ƙasar mu da muka zo akan yi sakaci da doka da oda. A wannan ɓangaren ta ya kuke jan hankalin alhazai su kasance masu bin doka da oda a wannan ƙasa da ba su ba?
Na'am, kamar yadda ya wakana a cikin wa'azin da muka yi a jirgi na farko da ya tashi, lalle advisor na gwamna a kayan harkar aikin hajji yana wannan guri din, kuma daga cikin irin jan hankalin da shi ma ya sake yi shine jan hankali a kayan lalle mu zamanto masu bin doka da oda. Domin misali aka bayar a lokacin cewar idan da alhaji zai tofar da yawu a gurin da ba a so, to akwai garama da za a ci shi ne ta kai ta riyal 300, wadda wannan riyal 300 idan ka dawo da ita zuwa ga nairar Najeriya za ta iya haurawa zuwa ga naira 120,000 da wani abu. So to lallai wannan ita ƙasa ƙasa ce da take da dokoki, shi saka muke kiran dukkanin alhazanmu da su kasance masu biyayya ga dokokin ƙasar nan, saboda idan suka karya wata doka za su iya samun matsala. Kamar yadda mu ɗauki misali, alhajinmu ya zo shi a har airport, dalilin an rasa passport ɗinsa dole aka mai da shi Najeriya saboda babu wannan passport ɗin, doka ta yi aiki a kansa.
Daga abin da ya bayyana zuwa yanzu, alhazai suna amfani da faɗakarwar da ake ta musu ɗinnan yau da kullum tun daga Bauchi har zuwa nan wajen bin doka da oda da kuma aiwatar da shi wannan aiki na hajji.
Alhamdulillah, ba za a ce dukkanin mutane sun taru sun zama abu ɗaya ba, amma kuma lalle ne za mu iya cewa mafiya yawa daga cikin alhazanmu na jihar Bauchi sukan ji irin wannan faɗakarwa da ake yi, sukan ji irin wannan gargaɗi da ake musu. Za ka samu cewa alhazai da dama, ko in ce za ka samu alhazai suna ƙoƙarin kiyayewa irin wannan dokokin, in banda 'yan kaɗan da ba a rasawa.